To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen fa sun samu wata babban nasara a yau ɗin nan, inda suka tada jirgi mara matuki wanda ba su taɓa tada irinsa ba, kuma ya je yi ɓanna a babban birnin Eilat, wanda shine birni na uku a ƙasar mamaya. Wato sun kwanan nan sun matsawa da Eilat da kai hare-hare, musamman kan kamfaninnika da kuma kan baret-baret da kuma kan ma'aikata na gwamnati, wato gurare daban-daban. Wato yau sun yi amfani da wannan hatsabiban jirgin da dakarun musulunci na Lebanon suka taɓa amfani da shi suka kai hari gidan shugaban ƙasan mamaya kenan. To yau sun yi amfani da irin wannan jirgi marasa matukin wanda yake tafiya a hankali ba tare da ƙwararrawar ƙarasu ta yi ƙara ba. A lokacin da ya tunkari a babban birnin Eilat, suna kallon sa kuma ƙararrawar su bata yi ƙara ba, kuma sannan sun ɗauki jirage sun bi bayansa sun yi ta harbe-harbe. Cikin ikon Allah wannan jirgi marasa matukin babu abin da ya tare shi. Wato dakarun musulunci na Yemen sun kai wannan babban hari guri mai mahimmanci a daidai lokacin da suke tunanin cewa akwai wani babban ma'aji ko kuma akwai wani meeting da ake a wannan gurin, wanda dakarun musulunci suka tayar da wannan jirgin. Wato duk irin matsayi, wato duk irin air defense na ƙasar mamaya da dukkan wasu radodi wanda yake nuna musu alama ko kuma wata ƙararrawa amsa kuwa mai nuna alamar cewa makami ya taso, kamar yadda idan suka harbo missile yake nuna musu tun ma kafin ya fita daga ƙasar Yemen. To cikin ikon Allah dai a wannan karan sun harba jirgi marasa matuki wanda kuna kallon kirarsa, wanda suka ce suna da ɗaruruwansa, kuma idan suka ga dama za su iya tashin babban birnin mamaya da kuma duk garin da suke so su tayar. To cikin 'yan kwanakin nan dai a yanzu babban birnin Eilat tana samun matsala, musamman ma yanda dakarunmu babu daren banza, babu ranar banza, babu safiyar banza, wanda ko da wani lokaci kai manya-manyan hare-hare yake, har ta kai ta kawo gurare da dama an rufe a babban birnin Eilat. A yanzu haka magana nake muku, babban port na tashar jirgin ruwa wadda take amfani, wadda take na biyu, wato idan ka cire Haifa, tana matsayin na biyu a babban birnin Eilat. A yanzu haka an rufe ta, bata aiki. Akwai kamfaninnika, akwai ƙasashe da dama, musamman ƙasashen yankin Larabawa nan, wanda suka je suka ajiye kamfaninnika, suka zuba dukiyoyinsu a wannan gari, wanda suke harkar kasuwanci. To a yanzu haka da dalilin kai wannan hare-haren da dakarunmu suke na safe daban, na rana daban, duk an rufe wannan guraren, kuma makarantu an rufe. To dakarun musulunci ba su tsaya a nan ba fa. A yanzu amfani suke da irin wannan drone din, wato jirgi marasa matuki din, wanda babu wani abin da yake tare shi, babu abin da yake ganin shi, wato kuma kai dan adam kana ganin shi ba tare da kuma kai abin da kake tunanin cewa zai kare shi ko kuma yake ganin shi ba, baya ganin shi sai ya kai ga wannan harin. Kuma sun ce za su ci gaba da kaiwa, kuma za su ƙara kaiwa, suna da irin shi ɗari ɗari muddin ƙasar mamaya bata daina kai mummunan harin da take yi akan yan uwanmu na Gaza ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
To fa dakarunmu na musulunci da zirin Gaza sun ƙara fitar da wani sabon martani akan shugaban ƙasar Amerika dangane da jawaban da ya yi jiya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Martanin da ya biyo bayan maganganun da shugaban Amerika ne ya yi jiya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce ƙungiyar ta dakarun musulunci wanda ke zirin Gaza a halin yanzu ita ce ta hana duk wata yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin ƙasar Yahudawa da zirin nasu. Inda ya ƙara da cewa duka wasu sharuɗa da Amerika take ƙirƙirowa domin a samu a zauna lafiya, ita wannan ƙungiyar ta jihadan musulunci ita ce ke lalata wa'annan sharuɗan. Sai dai dakarun da musulunci sun mai da wani zazzafan martani kamar haka, inda suka ce ya kamata shugaban ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya tsaya bayan gaskiya, ba akan kare muradin shi ba. Sun san da cewa duka wata yarjejeniya da ake ƙoƙarin yi domin a tsakaita wuta a wannan zirin, to ƙasar Yahudawa ke fara lalata ta, kuma da haɗin gwiwar ƙasar Amerika, inda ana tsakar tattaunawar yarjejeniyar da ake tattaunawa da shi shugaban na Amerika, wato Trump, domin a gano yadda za a samu zaman lafiya a babban birnin Doha, wannan ƙasar ta Yahudawa ta kai wani ƙazamin hari wanda so hallaka jagororin wannan ƙungiya ta jihadi ta addinin musulunci. To amma dai yanzu sun tabbatar da duniya cewa su fa ba ruwansu, sannan ƙofar su a buɗe take a kowane lokaci idan har za a tattauna, amma dai ba tattaunawa ta yaudara da cin amana irin wanda aka saba yi ba. Yanzu dai kaɗan daga cikin martanen da wannan ƙungiya ta jihadi da ke zirin Gaza ta tabbatar ma watsa ma duniya a halin yanzu, kuma ta ce mu tura domin duniya ta shaide ta, kuma an san da cewa ita ƙungiya ce mai son zaman lafiya ba tashi hankali ba. Amma dai ya zama wajibi duniya ta mara mata baya domin ta tabbatar da ta samu cikakken yancin ta a matsayin ta ta ƙasa mai cin gashin kanta. Sannan ta yi Allah wadda da duk wani yunkurin ɓata mata suna da ake yi a halin yanzu. Sannan a matsayin ku na musulmi, wani fata kuke ma addinin musulunci? Wani fata kuke ma wannan ƙungiya ta jihadi da ke Gabas ta Tsakiya a halin yanzu? Wani fata kuke man ni da nake kawo muku wannan labari ba dare ba rana domin kwantar muku da hankali kuma ku san halin da ake ciki a duniya gabaki ɗaya? Sai na jira aiko.